Zargi in yi yawa a zuciya zai sanya billa adam a damuwa. Zuciya ba ta da ƙashi in an ka biye mata a shiga damuwa. Sannu sannu lokaci zai yi kira a gane ɗan uwa. Ya gano ya gane wancan ashe abin bai da gurin zama. Za ka je kana ta tantama ka sake mai maka hidima. Gashi ka rasa gurin zama zuciya ka haɗi da ɗimuwa. Matar mutum ashe alƙiblar sai yanzu nan take, komai nisan gari da gaskiya a yanzu nan ake.
Na gama shiryawa zan fito kenan sai aka kawo wata mata ba ta da lafiya. Baka ga ba wallahi tana ta zubar da jini za ta haihu. Mijinta yana ta kuka shi ne ya ce don Allah na taimaka masa, babu kowa kuma a ofis ɗin, ni kaɗai na rage.
Tsaya. Daga yanzu idan irin wannan ya faru, waya za ki ɗauka ki kira ni ki gaya min, ki ce min ga abin da ya faru. Ba ki je ki gaban kanki ba. Kar ki sake min irin wannan, na gaya miki.
To shi kenan, ka yi haƙuri, insha Allah ba zan ƙara ba. To ka saki ran mana.
Sai na huce.
To shi kenan, in ka wuce ka same ni a ciki.
A yi hankuri da komai da zai sanya zargi domin zama na aure bautar makagi.
Kawai a gari.
Lafiya ƙalau.
Ai zuwa ne in gaya miki, in baki wani labari.
Na jin ki me ya faru ƙawata?
Wallahi tallahi zan yi tafiya ne. Zan fita ƙasashen waje hutawa.
Ƙasar waje kuma?
Ƙwarai da gaske.
Ina mijin naki?
Ah, wa yake ta mai gida ƙawa? Haba, ana harkar hutu ina ake sa mai gida a ciki?
Kamar yaya? Wane irin hutu kuma? Sai ka ce wacce take zaman kanta?
Ai ba za ki gane ba ne. Duniya ta canza yanzu. Kawai yanzu harkar holewa nake buƙata in huta raina. Yanzu mai gida ina ce ina son abu a hannunsa. Wallahi baya ma abin da nake so. To kin ga ta ya zan yi ɓata lokaci a kansa? Fi sabilillahi fa, ki duba ki gani.
Wai wane irin hutu banda hutun da kike yi kuma a gidanki?
To yanzu duniya ta canza. Ko din ke in na gaya miki ma, ai ba kya yadda. Gashi ina so in sa ki a hanya, ke kuma kina wucewa.
Gaskiya ban gane me kike so ki gaya min ba. Kawai sai ki ɗauki wani ƙato ki wani tafi da shi wani gari hutawa? Ina mijin naki?
Ina so ki buɗe idanunki, ki yi abin da ranki yake so, ki fanta ma yanda kike so ƙawa. Kin san yanzu duniya ta canza, tana buƙatar hutawa. Mai gidan naki yana nan?
Baya nan, bai dawo ba.
Shiga ɗaki, zan miki bayani.
Sharifa, abin da ya sa dama na kira ki za mu magana ne da ke wallahi akan abin da yake damuna cikin gida. Saboda ciwon ƴa mace na ƴa mace ne. Bi in na gaya miki za ki iya fahimtar da ni abin da yarinyar nan take nufi da ni. Kusan tun lokacin da muka yi amarci da yarinyar nan, ina ga bai wuce kwana 2 ko 3 ba a tsakani na samun wani farin ciki tsakani da ita. Ta sauya min, ta canza min. Asali ma in zan fita babu irin addu'an nan da aka saba yi wa.
Asali ma in zan fita, waje daga asali.
Asali ma in zan fita babu irin ɗan addu'a da ake wa miji na fatan alkhairi, a da lafiya, Allah ya taimaka, Allah ya kai ku ofis lafiya, Allah ya dawo a gai, duk ba ta yi. Ƙarshe dai ya zamto cewar abinci ma a gidan ba za ta dafa min ba. In kika fuskanta za ki ga a ofis wani lokacin kan fita sai na ci abinci. Wallahi in na je gidana babu wani sauran farin ciki. In muka zauna hiran ina buƙatar in yi ta da matata, amma wallahi ba za ta yi. Faɗa, Ta dinga harazin ina yin magana za ta haihayo komin sama. Na rasa me yake faruwa tsakanin da ita. Na ga mata in wani damuwa ne ta kai, ta ce ita babu komai, kawai ra'ayinta ne kawai taimun haka. Ita a haka take fa. In na cika wa magana ce ka gani ba fa bana son damuwa. Na ce zan same ki in miki bayani a irin wannan ɗabi'u naku na mata, ko ke kin za ki iya fahimtar wani abu da yake damunta.
A gaskiya dai ni dai shawara ina ganin zai fi ka zaunar da ita, kai da ita kai mata nasiha. Ka nunnuna mata abubuwan da ya dace. Ko Allah zai sa a samu nasara ta fahimce ka. Kuma in ka tashi yi mata nasiha, ka yi mata a kwanciyar hankali yadda za ta fahimce ka.
Sharifa kenan. Duk fa ki ma fahimci ma ina na dosa. Ai wato nasiha ina mai tabbatar miki daga daren amarcin har kawo iwar haka kullum a cikin yinta nake. To, ni dai da na yanke shawarar gaskiya ko aure zan yi.
Ba ta da iyaye ne?
Tana da su.
To ka sami iyayenta kai da su ku yi magana, ka faɗa musu halin da kake ciki da matarka. Ko Allah zai sa su sa ma baki a cikin lamarin ku ko zaman ku zai yi daidai. Amma ba na tunanin dai ka ce kai tsaye yanzu za ka fara tunanin neman aure.
Gaskiya ne. Amma iyayenta ina da kyakkyawar alaƙa tsakanin ni da su, har ba na so su fahimci wannan abu. Don har in suka fahimta gaskiya ba zan ji daɗi ba. Domin iyayensu sun ɗauke ni mutum. Ke asali ma dai in gaya miki, gidan da nake ciki na mahaifinta ne. Maybe ina tunanin ko don haka ne take min irin wannan cin kashin. Oho!
To, gaskiya ni dai shawarar da zan baka kawai ka samu iyayenta ka faɗa musu.
Sharifa, a hakan? Iyayenta fa sun mun farana.
Ha, to dan sun maka rana shikenan kuma sai sun ranar da suka yi maka sai ya hana ka kwanciyar hankali kai da matarka. Rana sai ta hana ka kwanciyar hankali? Ya kamata ka sama wa kanka kwanciyar hankali. Ranar da suka yi maka ba zai zamo maka ita ce kwanciyar hankali ba. Domin ranar da suka yi maka ai bata zame maka rana ba. In ta zame maka rana hankalinka ya kwanta mana.
Kai! Wai dama haka zaman aure yake? Cikin zaman aure a ce babu kwanciyar hankali? Wallahi da na san haka aure yake, da ban doshe shi ba.
Kawai dai dace ne dai kai baka.
Ban yi dace ba, na yarda da haka gaskiya ne. Domin ina ganin canji daga abokanan aikina. Abokanan aikina duk wanda ya aure yakan yi ƙiba, yi kyau, na ga yayi jajir. Wani lokacin ma za ki ga matar shi ita ta rako shi har wajen aiki ta juya. Amma ni ko gaskiya ban yi sa'a ba, ban yi dace da irin waɗannan abubuwan ba. Gaskiya Sharifa, ko da ba za ki iya bani shawara ba, gaskiya ina ganin cewar zan je in nemi mata na aura ba don komai ba, don in samu sauƙi a cikin zuciyata. Ba kya tunanin zan je in samu mahaifinta yake ganin cewar dan ƴarsa ce i bani haƙuri, kuma kin san in ya riga i bani haƙuri auren nan fa ba fa zai yiwu ba.
Ƙawata, yau na zo miki da babban labari
Okay.
akan wannan tafiya tamu ta Abuja. Wannan maganan fa ya dawo. Akwai wani minista a Abuja, tunda na san yanzu kin dawo hannuna. Yanzu na riga na ajiye, mun yi arrangement yadda za a yi abubuwan nan da za mu je mu same shi. Amma yanzu damuwa ta ɗaya ce, ke nake ji.
Daga gare ni.
Akan mai gidanki. Ya za mu ɓullo masa lamarin yadda za mu yi tafiyan nan?
Yau haka ne.
Akwai shawara, kuma na san za ta mana amfani wannan shawarar da za mu ɗauka. Ba kina aiki ba? Bullo masa ta wannan sigar ta aikinki, amma idan kin je ki ringa jimawa a ofis, kar ki ringa dawowa da wuri. Saboda idan kika ce za ki dawo da wuri, abunmu da muke so zai ringa ya tarwatse. Sharifa, yanzu za mu je samina Kwana 3 za mu. Sai ki sanar da shi, ki shi mu samina za mu tafi. Saboda idan kika je mun samu abin da za mu yi a wannan maganar shi kenan kawai. Kawai kika gani.
Yanzu dai hakan kike so a yi?
Kwarai da gaske.
Ni fa ina tsoron kar a je a samu matsala.
Ki je da kisisi na kirin tamu ta mata. Ki tsara shi daga nan mu samu abin da muke so. Ko a kika gani?
Babu damuwa. Insha Allah to zan yi ƙoƙari zan kwatanta.
Idan kuna magana, idan kuna haɗa idanu ke da shi, ki kuma sai ki dinga sun koyar da naki. Saboda irin shi ne zai dinga sa ya dinga jin yana son ki sosai.
Shi isa nake ƙara son ki saboda irin gyama-gyaman da kike buga mani. Wai ke baki gana ɗan canza ba ne kwana biyu?
Na ga kin yi kyau ai. Me sirrin abin ne?
To ke ɗin ta wasa ce?
Gaskiya ne.
A yi hankuri da komai da zai sanya zargi domin zama na aure bautar makagi.
Ina so zan magana da kai. Ina maka magana, ina so zan yi magana.
Ki magana ki mana. Ba kunne nake ji ba? Ina sauraron ki.
Dama na samu aikin ne, za mu je samina Abuja kwana 3 kuma zani. Shine nake neman izinin ka.
Dacin da izinin wa ke fita?
Kar ka manta dai ka san ba zaman kaina nake a gidan nan ba. Amincewa ka nake nema.
Amincewa ta yake yi? Kike nema? To in dai amincewa ta yake nema ba za ki je ba.
My love, samina fa.
Seminar wallahi ba ki je ba.
Da zai sanya zargi domin
Seminar ta fi ni ne? Ko ta fi zaman gidan mijinki ko ta fi ki zauna ki mijinki biyayya ki masa buta. To ba za ki je ba. Ina nan da
Mi fuffuke a hannu tamkar agwagi, mu guje wa ɗaukar hukunci.
Sharifa, abin da yasa na ce in kin gama abin da kike ki fito ki same ni a nan ba don komai na kira ki ba. Illa in gaya miki abubuwan da kike yi gaskiya ba su yi tsari ba. Ba su dace da sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Ya kamata a ce dukkan ɗabi'un da kika ɗauko kike yi ki gaggauta janye su. Don ba ɗabi'a ba ce ba irin tamu ba. Abin da nake so da wannan ɗabi'un da kika ɗauko nake so ki gaggauta ajewa domin mijinki kada ya fahimci a halin da yake ciki. Dan har in ya gane cewar in an tashi daga aiki wani wajen kike zuwa, wallahi za ki samu matsala. Ina mai sanar miki ki gaggauta ba don komai ba. Wallahi wallahi duk wanda ya ci zarafin aure, ya ci mutuncin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wallahi sai ya samu matsala a duniya da lahira. Na gaya miki. Kuma ki san cewar ko kwanaki mijinki ya zo da izo yake tambaya ta kina ina. Na gaya mishi wani aiki kuka samu a wani hospital ne kuka je za ku aiwatar da shi, amma ina tunanin cewa ba za ku jima ba, za ku dawo. Bayan haka again ya ƙara dawowa, na ce an tura ku wani waje ne. To don haka kada mijinki ya fahimci waɗannan ɗabi'un da kike na yawo da maza. Wallahi har in mijinki ya fahimci haka, wallahi za ki samu matsala. Ni dai na fito na gaya miki a matsayina na abokin aikinki, kuma muna zaman mutunci da ke tsakanina ni da ke. Don haka ki gyara.
Wai dama akan haka ne yasa ka kira ni nan gurin?
Haka kika ce?
Ka ga dakata. Ni da na san akan wani dalili ne ba abin da zai sa na fito nan gurin. Ina ruwanka da hurumin aure na? Ina ruwanka da rayuwata? Me naka a cikin rayuwata? Kaga malam, bana son takura. Bana son in ban shiga sabgar ka ka shiga tawa. Bana so. Huruminka da ni mu haɗu a ofis mu gaisa, in aiki ya kama mu yi tare. Huruminka daban, hurumin gidana daban, hurumin aurena daban, ba abin da ya shafe ka.
To ki san cewar mijinki ya san ni na san shi, kuma wallahi zan gaggauta zuwa in je in gaya mai dukkan abin da kike yi. Zan kuma gaya mai lokacin da izo ga inda kika tafi.
To sai me? Ga hanya nan, kana iya zuwa ka same shi ka faɗa masa. Ka daina samun ido, babu abin da ya haɗa ka da rayuwar gidan aure. Tunda ba kai kake aure na ba. Idan kuma baka yadda ba, ka ci gaba, ni kuma za ka ga abin da zan maka.
Gaskiya ne.
Na ciki. Tun ƙarfe 4 na cikin gida.
Amma ko taliya baka ɗan dafa
Taliya. Ni zan dafa miki taliya? Ke kamata ki mana girki a gidan nan koko ni a matsayin mijinki?
Amma dai ka san yanayin aiki na, ina ofis ya kamata in tashi.
Ke samun kike da yake magana soyayya? Haka ake soyayya? Ki tafi ki man mijinki ki zo kina ikirarin wai kina kula da mutane ko wani abu shine zaki ce wai kyautatawa. A ina kyautatawa take?
Amma dai can ma aikin taimako.
Ke kaɗai ce kin aikin taimako? Ko ke kaɗai ce likita? Ke kaɗai ce nurse a asibitin? Idan ke biki ba su sauran me yasa ba su yi ba? Kuma su sauran matan da kuke ake tare da su haka suke mijinsu? Ai ba haka suke mijinsu ba.
Amma dai ka san zuciyoyin mu ba iri ɗaya ba ne, akwai baƙin tausayi.
Allah sarki, sarkin tausayi. Sannu sarkin to ai kowa ma yana tausayin. Bari ki jinga miki daga yanzu. Na soke ma aikin asibitin gaba ɗaya.
Ka san
Eh, ba ki ƙara zuwa ba. In dai ni na aure ki na ba da sadaki aka ɗaura mana auren ki na hana zuwa asibitin nan.
yanzu shikenan kana so in ajiye aikin nawa gaba ɗaya da ni da karatun nawa kwata-kwata in ajiye shi?
Eh, kin rasa ci ne ko kin rasa sha a nan gidan? Ko kuma can din zaki zaɓa, in can zaki zaɓa ki zaɓa, in kuma nan nan.
A yi hankuri da komai da zai sanya zargi domin zama na aure bautar makagi. Mu guje wa ɗaukar hukunci yana sanya zugi. A yi hankuri da komai da zai sanya zargi.
Wai ba magana nake miki ba ne ba? Me haka ina miki magana kina jina? Zaki kama ki wani fito. Ina zaki je?
Ofis mana.
Oh, yanzu duk maganar da na faɗa miki je ashe baki ta shiga kunnen ki ba? Bata shiga kanki ba?
A wai kai maganar da muka yi jiya dama da gaske kake?
Eh, gaskiya ne. Ai ba za ta shiga kanki ba tun daga dan iska kin aje a gida. Ni mijinki ne fa. In gaya miki magana ki ce wai baki san da gaske nake ba? Maganar wasa nake gaya miki? Wani irin hali kike so ki ɗauka maka kanki ne? To bari ki jinga miki babu inda ki je. Aikin asibiti na ce na hana na soki ba za a ƙare ba.
Kaga, ni fa babu wanda ya isa ya hana ni zuwa aiki na.
Ok, haka kika ce?
Haka nan ce.
To yayi daidai. Babu wanda ya yana ki zuwa aiki. Amma ki sani duniya ce ta ishi kowa riga da wando wallahi.
Ok, baki za ka yi min?
Gara in miki bakin aiki lalace gaba ɗaya. Ni na gaya miki magana kika kibi? Ni
Kar ka manta fa neman halak fa zan fita fa.
kuma aikin da kike cewa aikin halak zaki je ki haramun dai. Ai haram ne da ne yake halak da ne dake, amma yanzu tunda ban yi take ba ai haramun zaki je ki aikata.
Amma dai mun yi da wajewa tun kafin mu aure da aiki na ka gani kuma kai ka ce za ka bani in ci gaba da aiki. Sai yanzu?
Eh, na ji, amma yanzu na soke. Na soke yanzu babu inda ake ƙara zuwa.
To a gaskiya ni ba zan iya haƙura da aiki.
Okay. Au.
Mu guje wa ɗaukar hukunci yana sanya zugi. A yi hankuri da komai da zai sanya zargi. A yi hankuri da komai da zai sanya zargi domin zama na aure bautar makagi. An san kishi da zafi ya wuta ta kogi, mi fuffuke a hannu tamkar agwagi. Mu guje wa ɗaukar hukunci yana sanya zugi, zafin kishi
To takardar saki kenan.
To ai bari ka jin gaya maka.
mu.
Zama a cikin gidan nan daram yanzu ma na fara. Ba saki ɗaya ba, in saki dubu za ka yi mini a cikin gidan nan babu inda za ni.
A lalle to shi sa kenan ashe ni mahaukaciya ma na aura ban sani ba.
Ok, mahaukaciya.
Eh to in ba mahaukaciya ba a sake ki a ce an sake ki ki ce ba ki tafi ba, ba ki bar gidan mutane ba, wallahi sai kin bar gidan nan. Tashi. Tashi ne ce ki bar gidan nan.
Wallahi babu inda za ni.
Babu inda ki je. To shikenan. Na san abin da zan yi jira ni.
Mu guje wa ɗaukar hukunci yana sanya zugi, zafin kishi mu kautar.
Lafiya mama, na ga kamar ba kya farin ciki da zuwa na, ina sallama da ƙyar kike amsawa.
To ai abin ne ya firgita ni. Na ganki da wata uwar jaka kamar zaki balaguro zaki bar garin. Ko mai gidanki ne baya nan?
Lafiya ƙalau mama, ba abin da yake faruwa.
To ai abin ne ya bata min rai. Duk uwa ta gari wallahi tana so ta ga ɗanta yana zaune a gidan mijinsa. Amma in ringa ganin ki ina wannan zirga zirga, abin fa yana bata min rai. Da da ƴan kankanuwar jaka kike zuwa, yanzu ga nan uwar jaka kamar zaki bar gari. Kin tabbata lafiya ba wata ƙarya a ciki?
Babu komai, ki saki ranki don Allah.
To shikenan, shige ki ajiye jakar ki zo mu zauna a can ki mun bayani. Yanda zan gamsu sosai hankali na ya kwanta.
Ba abin da yake faruwa, ki saki ranki. Ni yau ko oyoyo ɗin ma da kika saba ni baki min.
Je ki ɗaki ki shige ki ajiye jakar ki. Ki zo mu zauna mu yi magana ke mun lissafi dalla dalla. Sharifa, na ganki da uwar jaka. Kin ce za ki min bayani. Ki faɗa min me ya faru.
Wai Umma, duk jakar nan tawa ta bi ta tsokane miki ido. Gaba ɗaya kin ɗaga hankalinki akan jakar nan.
Dole hankali na ya tashi. Tunda na ganki da wannan babbar jaka, ni dai kawai yanzu ba wani surutu nake so ba, kina ji? Ki min bayani. Me yake faruwa?
Ya sake ni.
Eh? Ban ji ba.
Ya sake ni.
Ya sake ki. Sharifa, gaskiya kike faɗa min?
Wallahi Allah gaskiya nake faɗa miki.
Me kika yi masa wanda har ya jawo saki tsakanin ki ke da shi? Laifin me kika yi mishi?
Wallahi gaba ɗaya na kasa gane Adam. Kwata-kwata ni ya canza mini. Gaba ɗaya ma ni sai in ce Umma baƙin ciki yake mini.
Bakin ciki kuma?
Gaba ɗaya ya sa min ido akan wannan sana aikin nawa. Sannan gashi ba ni da wadataccen abinci a gidana. Ko kayan miya baya ajiye mani, gishiri idan na tambaya sai ya ce min yana aiki. Ba ni da abinci, idan na ce abinci ya ƙare sai ya ce mini ai ina aiki in siya da kuɗina. Gaba ɗaya na kasa gane kanshi wallahi Umma, ni kuma gaskiya ba zan iya ba. Kar ki ga muguntar da yake mini. Ko aiki in zan fita in ba ni da kuɗi in ce ba ni kuɗin mota sai ya ce min ba zai bani ba. In na ce ya rage min hanya ba zai rage min hanya ba.
Shi Adam ɗin haka ya tsira? Shi kuwa wani irin mara zuciya ne? In ban da lusarin namiji, ya za a yi ka sa idonka akan abin mace? Dan tana ɗaukar albashi, ka ɗau ƙwallafawarka ka ɗora a kai, saboda Allah da Annabi. Ai shi ma bai nemi abin da za a zauna lafiya ba.
Kuma ca iman ma wai albashin nawa in kawo mu dinga haɗaka iya juya kuɗin.
Sai ka ce za ku yi kasuwanci? Gaskiya amma wannan duk inda mara zuciya yake ya kai. Ai an san dai tsakanin mace da miji sai Allah, ya kama zauna ya kama saɓa. Kuma dole auren nan na yanzu na zamani. Ke ki kawo ne mijin ya kawo, amma wai ba zai ƙwallafa ransa akan dukiyarki ba. Abin da ya kawo ya baki wanda kika ga babu, ke a aljihunki za ki iya cikawa domin ki faranta masa rai a zauna lafiya. Amma ba zai tattara gaba ɗaya akan dukiya ya ce wai lalle shi dukiyar nan yake so ba. Ban ji daɗin wannan abu ba. Amma zan kira shi zan tambaye shi. Zan ji abin da yake faruwa saboda ni ba zan yanke hukunci akan tabbatar cewar akan hakan ya sake ki ba. Sai ke gashi kin faɗa min naki, shi ma ya zo ya faɗa min nasa, sai in auna sai in ga waye mai gaskiya waye mara gaskiya. Amma ban ji daɗi ba wallahi.
Duk fa maganganun da na gaya miki mama babu ƙarya a cikinsu. Yanzu ma fa akan gishiri fa ya koro ni.
Gishiri. Gishirin miya? Gishirin ₦10?
Saboda na ce gishiri ya ƙare shi ne wai sai dai na siya da kuɗi na ina aiki ne.
Amma wannan ba dan siliki na ba ne, in dai har haka ne da sai na zage shi. Gishiri ko mun lalacewarka. Ko mun lalacewarka ₦10 ₦20 da zaka sai gishiri akan haka ka saki mace ai in maza suka ji ma abin su aibata shi ne wallahi. Ah kuma ba za mu saurin kwasar kaya ba. Sai ya zo mun zauna da shi. Tunda na ji ta taki sai na ji ta tashi. Ba kuma. Gaskiya al'amarin mijin nan naki yana bani mamaki, yana ɗaure min kai.
Ai Adam yake Adam, amma yanzu gaba ɗaya ya sauya. Gaba ɗaya yanzu ya koyo son zuciya. Ba shi da wani abu da yake illa son zuciya a yanzu.
Ko da ke ba zai ban mamaki ba, mafi akasarin maza haka tana faruwa a gare su. Sai su sa ransu a kan dukiyar mace, kuma dole a samu matsala. Ba zai tsaya ya kula da hakkokin da Ubangiji ya ɗora a kansa ya sauke wa matar shi ba, sai dai ya dogara da samunta. Kin ga dole za a samu matsala, ko ba haka ba?
Idan kika ga abin da yake ma ke kanki mama sai kin yi mamaki. Idan aka ce a ƙarshen wata ya kusa, to duk yanda ya san yanda zai yi ya kwantar da kai. Sai kin yi mamaki yanda yake kwantar da kai yake lallaɓa ni, burinsa kawai ya ji alert. Har wayata ma ko da yaushe a wayata yake iya ɗan amfani da ita saboda ko da zai ci karo da alert. Kawai ya ji alert ya san na yi albashi, in ɗan bashi wani abu. Shine kawai burin shi.
Amma dai Adam bai kyauta rayuwarsa ba.
Ba na samun wata walwala da tashi in dai ba ƙarshen wata ne ya kusa. In aka ce ƙarshen wata ya kusa, za ki ga yana ta raha yana farin ciki a cikin gidan nan. Amma idan wata ya raba, to gaba ɗaya kwanciyar hankali ba ni da ita. Saboda ko shinkafa na ce masa ta kusan ƙarewa, to yanzu raina zai ɓaci.
To, ni kin san da shawara da na yanke, ina son zan je in samu ƙanin mahaifinki. In mishi bayanin duk abin da ya faru, a samu a daidaita ku ki koma gidan mijinki kin ji?
Ni wallahi mama dama na gaji. Ba na son komawa gaskiya ne.
To, ni ba zan matsa miki ba. An ce mai ɗaki shi ya san inda yake mishi yayi. Tunda ba za ki koma ba, ki zama ki sakata ki wala, ki aikin ki, ki tara naira. In kina da naira wallahi kin wuce wulaƙancin ɗa namiji. Komai za ki yi da kanki, ke za ki auri mijin, ba shi zai aure ki ba. Kuma wallahi duk abin da kika ce miki miki zai. Tunda an ce naira maganin wulaƙancin duniya. Ni wannan saki ba dan dai an ce ba a murna da saki ba, Allah sai ce gaba ta kai ni. Kawai ki zauna ba mai takura miki, nemi arziki yarinya. Kin gane? Ya aikin ki sosai ki tara kuɗi ki samu naira. Wallahi Allah shi kansa sai yayi mamaki. Balle kin farawa irin manyan motocin nan. A'a. To yanzu ba dan Allah ya rufa mana asiri tuntun Allah ya baki wannan aikin ba, yanzu ya zame da yadda ya sako kin nan. Ke babu ne babu. Mun tashi babu ga tsuntsu babu ga tarko. Wai je mage muke mai ban haushi. To yanzu da Allah ya taimaka kina aikin ki, ni ba miji ne da ni ba, ba shi nake da shi ba. Kin ga yanzu a jikin ki ni ma zan samu in ringa lasawa. Ai ni wallahi gaba ta kai ni wannan saki. Ki je ki aikin ki, ki samu dallelan miji wanda kika ga sai abin da kika ce sai yanda kika juya shi. Kina shiga babban mota shikenan kin gama da shi. Allah ya baki sa, Allah ya miki albarka. Shi ko Allah zai gane kuransa, ba dai ya daura kwaɗayi a rayuwarsa ba. Shi abin mace shi zai sa shine a cikin.